Yawwa, assalamu alaikum, da fatan kowa na lafiya. Barkanku da yau. Yawwa, wannan bidiyon da zan yi a kan wannan course namu ne. Duk wanda ya sayi course ɗin nan, to zan nuna mai step by step yanzu yanda zai requesting, ya je na tura mai link ya je requesting join na course ɗin. So yanzu abin da mutum zai fara da farko in ya yi payment, ga wannan shine payment details ɗin namu. Farko in mutum ya yi payment, ga YouTube channel namu na nan. Wannan shine bidiyon da muke posting da sauransu. Yawwa, ga kuma sauran step by step na Quotex. Duk wanda yake da buƙata zai je ya kalla tun daga step 1, yanda za ka creating account, yanda za ka yi saita komai da komai. Sannan kuma bayan ka zo kana yin kai payment na course ɗin, za ka tura screenshot ne zuwa wannan username ɗin. In ka tura screenshot zuwa username, insha Allah abin da za ka samu na gaba shine za ka samu like wannan date, kamar wannan date ɗin: "Congratulations, welcome to binary option trade strategy course." Gashi nan duka, ka tsaya ka karanta wannan abun. Da in bayan ka karanta shi, sannan kuma za ka ga link ɗin wannan bidiyon ne direct. Za ka ga link direct, za ka danna kan link ɗin. In ka danna kan link ɗin, zai kai ka kan wannan bidiyon. To kana danna ya kai kan wannan bidiyon, ka gama kallo tun daga farko har ƙarshe. Abin da za ka yi na gaba, za ka samu link ɗin da za ka join na wannan course ɗin. To zaran ka yi join na wannan course ɗin, ka danna wannan link ɗin, za ka yi approve. Sannan kuma za ka turo, bayan ka je ka danna kan link ɗin, ka yi requesting na join, sannan za ka dawo da account ɗin da ka yi join ɗin. A misali a ce account ɗin naka sunan shi Muhammad ne Ibrahim, ko kuma Muhammad Isa, ko Ibrahim Abdullahi, ko waye da sauransu da haka. To za ka zo bayan ka danna kan link ɗin ya kai ka Telegram, ka yi requesting na join. To abin da za ka yi, za ka dawo baya ne, za ka dawo DM ɗina ne, sai ka turo min username ɗinka ko kuma ka turo min name ɗin da yake jikin account ɗinka ne. Kuma na je na duba group course ɗin, zan ga wanda ya requesting, zan gani eh in wanda ya payment ne. Daman ka riga ka turo min payment details ɗinka, dan duba details ɗinka, in na kai ne sai in je ma approving. To da zaran ka yi amma na ma approving, abin da za ka fara gani na farko zai kaka kan wannan ne. Wannan shine hosting na course namu da muka yi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine course hosting ɗin course da muka yi. Da farko za ka fara buɗe wannan ne, shi introduction kenan. Za ka fara kallon introduction, sannan sai ka zo ka na biyu. Dukansu akwai part part kamar da kuke gani haka. Ga sunan na sa musu part 1. Wannan introduction shine part 1, overview, course overview part 2, sannan kuma part ga sunan duka har part 9 ina ji. To abin da za ka fara yi shine ka kalli introduction, sannan ka zo course overview, shi ma ka tabbatar ka gama kallon shi complete. Sannan ka zo ka wannan continuity pattern ɗin nan, ka tabbatar ka gama kallon shi ma minti 14. Sai ka zo ka wannan shi ma minti 16. Bayan ka gama kallo, sai ka zo ka entry and money management ɗin nan, shi ma ka zo kalla, sannan ka kalli yadda ake depositing kuma ka iya maybe duka dai yana da amfani dai. Sannan kuma sai stop your trading time da sauransu. Sannan kuma abin da aka yi na gaba, bayan ka gama stop your, sai ka je ka gurin demo and live trading ɗin nan. Shi kuma gaman guda biyu ne. To ga nan da farko ga part 1 ɗin shi a sama, sannan kuma ga part 2 ɗin a sama. Duka in ka samu ka kammala, sannan ka kalli na ƙarshen nan, jan hankali da kuma ƙarin bayani, sai ka zo ka kalla wannan. In ka gama kallo, to ka gama kallon course ɗin, sai kuma ka bi shi ka maimaita, ka tabbatar ka kalli course ɗin kamar irin sau huɗu haka ko sau biyar. Amma baka da time a rana, in ka ɗan iya kallon ɗaya biyu haka, part 1 and 2, ka ɗan bari washe gari. In kuma kana time da aka yi kallon su duka gaba ɗaya rana ɗaya, washe gari ka ɗan ƙara kallo. Bayan ka gama kalla kuma, yana mai baka shawarin cewa kar ka ce kana kalla ko da kai deposit ka fara trading. A'a, ka tabbatar ka kalla kamar sau biyar haka, ka ɗan yi mastering ɗin abubuwan, sannan kuma sai ka fara yi a demo account. Kai kamar kwana 3 zuwa kwana 4 kana ta trying akan demo account naka, ka gani strategy yana it work out to you, yana aiki, yana ma aiki yadda ya kamata. Eh, in yana ma, sannan a lokacin ne zaka yi deposit. Sannan sai kuma in ka zaka fara trading da live kuɗi naka, sai ka sa money management a ciki. Kan kamar yadda na gaya muku, in $10 ka sa, da ka ringa shiga trade da $1. In kai trade kamar guda uku haka ta baka profit, sai ka fita ka haƙura, washe gari ka ƙara dawowa, ka ɗan ƙara ya kai kamar 5 trade haka, ka ba dai ƙara investment ɗinka, ya kasance cewa kullum akwai amount da in ka kai shi kenan ka kammala.
Ba za ka ƙara ɗauki taking wani trade ba sai washe garin Allah kai mu. To, wannan shine dai a taƙaice bayanin da nake so muku. Kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin da zaka samu insha Allah bayan ka yi payment a DM ɗin naka. A wannan link ɗin da zai kawo ka direct wannan bidiyon bayan ka gama kallo completely. Sannan sai wannan ka je ka yi requesting. Bayan ka je click link ɗin da yake Telegram, ka yi requesting ne kuma sai ka turo min da sunanka, da kuma zan je in duba, sannan sai in ma approve in naga sunan naka. Kuma ka tabbata da sunan da ka turo min receipt payment ɗinka da shi ka yi join, sannan na je in duba sai ma approve. Kuma na ma approve, da ka samu access zuwa wannan gurin da ka gani, sai ka fara daga introduction, course overview da sauransu duka. Ga sunan part akwai lambobi a jikinsu, duka za ka bi ka kalle su completely. Shine abin da ya sa ne hosting ɗin course a Telegram, shine zai fi ma wani sauƙi akan website ko kuma wani abu. Website wani lokaci yana samun matsala da sauransu da sauransu. Shi sa na hosting ɗin shi a Telegram course kenan. Wannan shine a taƙaice. Na gode.